Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jam'iyyar NNPP ta yi watsi da sakamakon zaɓen Gari Tsanyawa a Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jam'iyyar NNPP a jihar Kano ta ki amincewa da sakamakon zaɓe da aka maimaita na majalisar jiha da aka gudanar a mazaɓar Gari Tsanyawa, tana zargin an taɓa maguɗi tare da haɗin bakin tsakanin 'yan siyasa da jami'an hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC. Yayin da yake zantawa da manema labarai, shugaban jam'iyyar na jihar, Comrade Hashim Suleiman Dungurawa, ya zargi INEC da kin ba wa masu zaɓe hakkinsu bayan da ta ayyana ɗan takarar jam'iyyar APC a matsayin wadda ya yi nasara a zaɓen. NNPP ta bayyana cewa zaɓen ya kamata a gudanar da shi ne a rumfunan zaɓe 10 kotun ɗaukar kara ta soke sakamakonsu, amma ta yi ikirarin cewa INEC ta soke sakamakon rumfunan sannan ta koma kan tsohon sakamakon kotu da ta riga ta ki amincewa da shi. Karamar hukumar Gari an gudanar da zaɓen cikin lumana a rumfunan zaɓe 10, amma ta hanyar magudi da wasu 'yan siyasa marasa kishin ƙasa suka yi tare da haɗin gwiwar jami'an INEC aka ayyana ɗan takarar jam'iyyar APC a matsayin wadda ya nasara, in ji jam'iyyar. Jam'iyyar ta kuma soki INEC bisa ayyana sakamakon zaɓe a babban ofishinta na jihar Kano maimakon cibiyar tattara sakamakon mazaɓar, tana zargin hakan ya ba da damar taɓuka magudi. NNPP ta sha albashin ci gaba da adawa da abin da ta bayyana a matsayin rashin adalci, son kai da kuma magudin zaɓe. Tana jaddada cewa jami'an gudanar da zaɓen a rumfunan sun riga sun sanya hannu kan sakamakon da ya kamata a tabbatar da shi. Sai dai jam'iyyar ta yaba da yadda aka gudanar da zaɓen cike gurbin Shanono da Bakwai, inda ɗan takaranta ya yi nasara, tana bayyana tsarin a matsayin sahihi. Ta kuma godewa jami'an tsaro bisa samar da yanayi mai kyau da kuma jinjina wa masu zaɓen saboda fitowarsu da yawa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.